ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai komai mai kowa, wanda a cikin ikon sa ne da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana, wadda a yau ina jin muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi yayi daidai da a 4 ga watan 3 ko?
Na'am.
4 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi na mai albarka a daidai wannan lokaci saboda ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. A har ila yanzu dai muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin tsarin ayoyi na Alkur'ani. Kuma a cikin wannan sura, karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta, ina jin ɗari biyu da Da 21 ko a da biyu, Da 22, inda yau za mu tashi da 23.
21.
Yas'alunaka anil mahid.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ta'ala ce wa yas'alunaka, suna dai sake tambayar ka ya kai Annabi Muhammad. Su musulmi sahabbai suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam anil mahidi, dan gane da hukuncin haila. Allah ya ce qul huwa adhan, ka ce shi jinin haila ƙazanta ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku ƙaurace ma mata a lokacin da suke haila, kada ku ainihin kusance su. Wala taqrabuhunna, Allah ce kada ku kusance su hatta yatahurna, sai sun yi tsarki, bi ma'ana jinin haila ya ƙare. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki ta hanyar kama ruwa ko kuma yin wanka, fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, to ku zo musu ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku da zuwa. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba, masu komawa zuwa ga Allah. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarki. Wannan aya malamai suka ce tana da dalilai sauka, ta sauka saboda wata waƙi a ko wani abu da ya faru. Domin kamar yadda muka sha yin bayani cewa sauka Alƙur'ani ya kasu kashi. Akwai ayoyin da suka sauka saboda wani dalili daga cikin dalilan da zai faru, a tambayi manzon Allah, sai Allah ya saukar da aya domin ya ba da amsa akan abin da aka tambayi annabi. Ko kuma wani abu ya faru, wata waƙi'a ta faru, ana cikin abkuwar wannan waƙi'ar kuma sai Allah ya saukar da aya don ya walwale wannan abin da ya faru. To wasu ayoyi na Alƙur'ani sun sauka akan wannan siga, wasu kuma ayoyi sun sauka ne kadai Allah Tabaraka wa ta'ala yana umurtar bayansa da abin da yake son su aikata su aikata, yana kuma hana su akan wani abin da yake son ya hana su don su hannu akan shi. Su babu wani dalili da yasa suka sauka. To wannan aya yas'alunaka anil mahid ta sauka ne saboda wani dalili daga cikin dalilai, wanda Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga sahabin Annabi Anas dan Malik, yadda Allah tabbata a gare shi. Ana yake ba labarin cewa Yahudawa sun kasance idan mace tana haila a cikinsu, ɗabi'ar su lam yu'akiluha, ba sa cin abincinta, wa lam yujami'uha, ba sa kwanciya da ita ko zama da ita a cikin gida. Ba sa cin abincinta kuma ba sa zama da ita a cikin gida. Wannan shine al'adar su kuma shine watan ɗabi'ar su. Za a fitar da ita daga cikin gida, a kore ta, a kai ta gefe, ba a cin abincinta, ba a zama da ita, kuma za a ainihin ƙauratar da ita daga mutane, zaman to ba ta da mutane har sai lokacin da wato ainihin ta ƙara haila, sannan ta zama mutum kamar saura, sai ta dawo gida kuma ta dawo cikin mutuncinta kuma ta dawo cikin iyalinta. Wannan ita ce ɗabi'ar Yahudawa, kuma ita ce ɗabi'ar a Larabawa lokacin jahiliya. Su ma sun ɗauki irin wannan ɗabi'a saboda ba su da addini, ba wani mai karantar da su, ba littafin da suke karatu su gane addinin Allah. Da haka su ma suna da irin wannan ɗabi'a. Idan ka dubi a tarihi, malamai suna ba da labarin halin mata gabanin musulunci, ƙangin da suka ciki da bala'in da suka ciki Da wahalar da suke ciki kafin zakuwar musulunci. Wannan yana daga cikin abin da mata suke cikinsa. Wato shine in suna haila ba a cin abincinsu, ba a shan abin da suka ainihin amfani da shi na sha. Haka nan ma ba a ma barin su a cikin mutane, za a kai su wani wuri a killace su har sai lokacin da suka ƙara haila. An gane ko? Wannan shine ɗabi'ar Yahudawa. To sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tambayi manzon Allah: to ya manzon Allah, mu da yake an saukar mana da ainihin shari'a, ga littafin Allah, ga manzo a cikin mu yana karantar da mu addini, menene hukuncin shi wannan jinin na haila? Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka dangane da jinin haila. Malamai suka ce al-mahid wato kalma ce da suka ce tana da wazani kamar guda uku. Wazaninta al-mahid, shi ko wannan kalma ta al-mahid tana ɗaukar ma'ana guda uku. Ko dai ya zamo ta ɗauki ma'ana na zarfin zaman, ko ta ɗauki ma'ana ta zarfin makan, ko kuma ta ɗauki ma'ana na masdari. Idan aka ce zarfin zaman, sai ya zamanto suna tambayar ka dangane da lokutan haila. An gane ko? Menene za mu yi? Menene hukuncin mu a wannan lokaci? In aka ce tana da ma'ana na ɗaukar a zarfin makan, suna tambayar ka dangane da inda jinin hailan ke zakuwa. A ina jinin hailan ke zakuwa? Yana zakuwa ne daga farji. To ne so suna tambayar ka menene hukuncin su dangane da farji lokacin da ake a ainihin haila take zo masa. In kuma ya ɗauki ma'anar masdari, to ana mana ne akan hukunce hukuncin haila. Za ka maluma suka ce mafi yawa sun tafi akan cewa wannan aya tana nuna ma'anar masdari ne, cewa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka dangane da hukunce hukuncin haila. Ya za su yi idan mata suna cikin haila? Menene hukuncin haila? Shi suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tayar da su daga waccan ɗabi'a da take faruwa a Yahudanci, take kuma faruwa a lokacin jahiliya. Sai Allah ya ba su umarni ga abin da za su. Sai ya ce a qul huwa adan, ka ce shi jinin haila ƙazanta ne. Tunda ko ƙazanta ne, sai Allah ya ce fa atazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace ma mata a lokacin da suke haila, ba a kwanciya da su. Wannan ba ƙauracewa irin wanda Yahudawa ke yi ba, ba ƙauracewa wadda ake musu ba a lokacin ainihi a jahiliya, a ƙauracewa ta jima'i, ma'ana a ƙaurace musu, ba za a yi kwanciya da su ba. Allah ya ce a fala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna, kada ku ainihin kusance su. Alqaraba nan ga ana nufin jima'i, ai wala tujami'uhunna, kada ku yi kwanciya da su da niyyar jima'i, kada ku ainihin jima'i da su hatta ya bahurna, sai sun yi tsarki. Nan kalmar ya bahurna ma'ana har sai jinin haila ya yanke. Da zarar jinin haila ya yanke, to shine tsarki wanda ba su suke da kansu ba, Allah yake musu. Domin shi karewar jinin haila yana zuwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ko? To wannan shine tsarki wanda Allah ke musu, ma'ana in jinin haila ya ƙare, kada ku kusance su har sai jinin haila ya ƙare. In ma jinin haila ya katse, to kuma sai Allah ya ce fa idza tabahharna, idan suka yi tsarki. Nan sai malamai suka yi saɓani, suka ce kalmar tabahar tana ɗaukar kama ruwa kuma tana ɗaukar ainihin wanka. Kenan fa idza tabahharna, idan suka yi tsarki na kama ruwa, suka je suka wanke al'aurarsu, ko da ba su yi wanka ba, to ya halatta a zo musu, a fahimtar wasu malamai daga cikin magabata. Wasu suka ce a'a, fa idza tadahharna ana nufin idan sun yi wanka. Kenan in mace ta ƙara haila, ba za a taka ta ba sai ta yi wanka. Shi da sa Ibn Hazm, bisa ga dalilan su a gabata gare shi, ya ga ƙarfin su, sai ce to shi ya ɗauki kalmar tadahhara ana nufin wato ma'anar tsarki na ainihin wato wanki al'aurarsu. Da haka shi a wajen fahimtar sa yana ganin idan mace ta ƙara haila ta je kawai ta yi tsarki, to ya halatta a taka ta.
A fahimtar jamhur, mafi yawan malamai magabata sun tafi akan cewa fa idza tadahharna, Allah yana nufin in sun yi tsarki, bi ma'ana wanka. Don haka za ka ɗauki tafsirai da dama, za ka ga cewa suna fassara wannan kalma da ma'anar wanka. Amma shi Ibnu Hazmin ya tafi akan cewa wannan kalma tana da ma'ana ta ainihin tsarki, kamarwa ke. Allah ta'ala ya taimake mu. Da haka ga galibi idan mas'ala ta zo kuma aka ce ga jamhur sun tafi akai, kuma ya zama to jamhur ɗin suna da dalilai da yawa masu ƙarfi, daga cikin dalilansu akwai nassin Qur'ani. An gane ko? Shi ma Ibnu Hazm yana da ainihin dalilai masu ƙarfi. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai kuma maganganun magabata da dama wanda akan wannan ra'ayi ya tafi akan cewa kora tsalki ta yi na kama ruwa za a yi ainihin taka ta. Amma su jamhur sun tafi akan cewa wato ba a taka su sai in sun yi wanka. To yan uwa, lokacin da sahabbai suka yi tambaya cewa ba a ainihin a lokacin jahiliya ga abin da mata suke cikinsa, ba a kwanciya da su, ba a cin abincinsu, ba a haɗuwa da su a cikin gida, za a ainihin ƙaurace musu. To lokacin da aka saukar da wannan aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa habbansa: isna'u kulla shay'in illa nikah. Kukan musulmi al'ummata, inji Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mata suna haila ku aikata komai da su illan nikaha, sai jima'i kawai. Jima'i kadai ne Allah ya hana ku. Kenan ya halatta ku zauna su a cikin ɗaki guda, ya halatta ku kwanta su a cikin ɗaki ɗaya akan shahida ɗaya, ya halatta ku rungume su, ya halatta ku yi ainihin kiss ɗin su, ya halatta ku yi komai da su illan nikaha, in ji manzon Allah, sai aure kawai. Ma aure a ga ana nufin wasan jima'i. Da wannan ne aka rawaito hadisai da dama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da labari ya kai mai Yahuda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mu kan al'umma annabi Muhammad, idan mata suna cikin haila ya halatta a yi komai da su illa aure. Sai labari ya kai mai Yahudawa cewa ai ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya ce shi ka al'umma ce idan mace na cikin haila ana cin abincinta, ana shan abin shanta, ana kwanciya da ita, jima'i kawai abba za a yi ba. Sai suka ce, ah, to wai shi me ya samu wannan mutum? Babu wani al'amari namu da zai zo face sai ya saba mana a cikinsa, har da al'amarin haila, har da al'amarin sha'anin mata, sai ya saba mana akan shi. To da wannan sai sahabbai guda biyu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka bi inda manzon Allah suka ba labari ga abin da Yahuda sun gaci. Sun ce wai ma yuridu hada rajul, mi wannan mutum yake nufi? An yada min amrina shay'an, baya barin wani al'amari namu illa khalafana fihi, face sai ya sa mana cikin wannan al'amari. Sahabbai suka ce to ga abin da wa'annan ga abin da ainihin Yahuda sun gaci. Abin da muke gani ya manzo Allah, me zai hana ka babu dama mu dinga jima'i da su don kada mu saba musu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran sai ɓaci, wasu ka ta yi baki. Wayannan sahabbai suka gane manzon Allah ran sai ya ɓaci, sai suka kama tafiya, suka kama hanya suka tafi. Bayan ɓacewar manzon Allah, sun ɗauka lalle manzon Allah ya yi hushi da su, hushi na matuƙa. Bayan tafiya su sai aka kama manzon Allah kyauta ta ainihin nono. Sai manzon Allah ya riƙe wannan nonon, sai miƙa wannan nono ya ce a je a bi wa'incan bayan Allah a ba su wannan nono. Da aka bi su aka cin musu, sai aka ba su nono. Sai suka gano cewa lalle manzon Allah bai hushi da su ba. Wannan me ake so a nuna maka? Addinin musulunci kullum ana son a gwada ma shi yayi gabas, yahudanci yayi yamma. Ba inda yahudanci yake da alaka da addinin musulunci. A kullum abin da annabi ke so mu sa'a mai Yahudawa. Khalafal yahud, ku sa'a mai Yahudawa, inji manzo Allah. A wurin geme ya ce khalafal yahud, ku sa'a mai Yahudawa, ku bar gemen ku, ku ainihin aske gashin ainihin abin nan baki, saboda su suna barin gashin baki suna aske geme. Sai manzo Allah ya ce ku sa'a musu. Abubuwa daban-daban manzon Allah ya yi umarni da sa'a mai Yahudawa, saboda babu da alaka da Yahudawa.
Ta ko kusa ko nesa babu alaƙa da su. Muna gabas, suna yamma. Allah ya gafarta mana. Haka nan ma uwa, ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ayuba da Ikrima suka rawaito daga sashen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dai a nuna mana cewa mun sa'a mai Yahudawa, annabi ya umarci mu sa'a mai Yahudawa a cikin wannan al'amari. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah suke cewa annabi ya kasance idza arada min al-ha'id, idan manzon Allah yana nufin wani abu da wata mace daga cikin matansa wanda ke cikin haila, alqa ala farjiha thawban, sai ya jefa mata tuwahi, ma'ana ya umurce ta da sanya tufafi, ta rihe al'aurarta, ta rihe daga cibiyarta abin da ya kawo al'aurarta, in ji wannan matar. Daga nan sai manzon Allah ya dinga rungumar wadda take cikin haila, ya sumbace ta, ya rungume ta. Haka manzon Allah yake. Aisha radiyallahu anha take cewa na kasance ina cikin haila, amma sai manzon Allah ya zaro kansa, yana cikin itikafi, sai ya zaro kansa in yi mai kum, in shace mai kai, ina cikin haila. Wata rana ma manzon Allah yakan zo ya tarar da ni cikin haila, sai ya umarce ni da in yi kirshe, fa'attaziru, sai in yi kirshe, in ji Aisha. Ma'anar kirshe shine sai in kamo zane daga cibiyata zuwa al'aurata sai in rufe, sai ya zama to ka tattarin da na suna waje. Sai manzon Allah ya umarce da in zauna. In zauna, sai manzon Allah ya ɗauko kansa ya aza saman katattarin nansa, ya aza ainihin ƙirjinsa da kansa akan katattarin ne. Wasu lokuta kuma sai ya dinga karatun Alƙur'ani, kuma duka ina cikin haila. Kenan wannan yana nuna dai a saba ma Yahudawa, su ɗabi'ar su na kore mata da ƙaurace mata daga wurinsu a lokacin haila, wannan ba doka ce da Allah ya amince da ita ba, ba doka ce da musulunci ya da ita ba. Musulunci ya zo da abin da ya saba ma abin da su suke yi. Don haka ya ku bayan Allah, ana son a nuna mana dai cewa su mata ba abin korewa ne ba a lokacin da suke cikin haila. Da Allah ya ce kada a kusance su, ina nufin kada a kusance su ta hanyar jima'i. Amma dukkan abin da za a yi wanda zai gamsar da kai, ya ji yadda kai daɗi ba tare da kayi jima'i da su ba, to ya halatta. Masruq wani bawan Allah ne daga cikin sahabban manzon Allah. Wata rana ya zo inda Aisha, ya ce na hau abin hawa, sai na je inda Aisha ummul mu'minin. Da na zo sai na sallama a gidanta, sai aka bata labarin cewa ai bawan Allah nan ne Masruq ya zo yana sallama, don haka yana neman izini a bashi dama ya shigo inda Aisha. Kun san sahabban manzon Allah lokacin da take raye, duk al'amarin da ya rikice musu sukan koma inda Aisha, saboda tana da ainihin kaso mai daraja na ilimi na wahayin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan bawan Allah Masruq ya ce sai na sallama, sai Aisha ta ban dama. Sai ce, ya ke Aisha, ina da wata tambaya nake son in yi, sai dai ina jin kunya, ba na son in yi wannan tambaya. Ta ce, ya Masruq, ai kai ɗana ne kuma ni in naka ci, saboda ai Allah ya ce wa azwajuhu Ummahatuhu.
ummahatu.
Matan manzon Allah iyayen kowa da kowa ne, ba mai auren su bayan mutuwar manzon Allah, don haka uwayen kowa da kowa ne. Ta ce ai kai ɗana ne, ni kuma in naka ci, suna kai tambaya da kake tambaya kai. Sai ki yake Aisha, wai me yake halatta ga mutum namiji a cikin iyalinsa a lokacin da take cikin haila? Me yake halatta ga matar mutum na jikinta idan tana cikin haila? Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ma dunal farji, duk abin da ba farji ba ya halatta ga matarka a lokacin da take haila. Ya halatta ka sumbunce ta, ya halatta ka ainihin rungume ta, ya halatta kai dukkan wani abin da zai gamsar da kai zuwa gare ta muddin tana cikin haila ba tare da kai jima'i. Haka wannan boyar Allah Aisha ummul mu'minin ta ba wannan sahabi amsa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A taƙaice yan uwa, wannan aya ne tana nuna muna halaccin waton dukkan abin da ya dace ga iyalinka a lokacin da suke cikin haila, muddin ba jima'i ne ba. Da haka ga Imam Ahmad da ya rawaito wannan hadisi wanda muka karanta, sai kuma Abu Ja'far shi ma ya rawaito hadisi ingantacce daga Aisha. Ta ce wata rana, wannan hadisi ne da muka karanta na ainihin Masruq, ina ganin masu makaranta shi ba. To sai ma da ya ce wa yahillu mudaji'atuha, ya halatta a yi runguman meniya da matar ta cikin haila, wa mu'akilatuha, ko kuma cin abincinta, bila khilafin. Wannan babu saɓani a wajen malamai. Dukkanin malamai sun yi ittifaqi, sun yarda da ai wannan da matar take cikin haila. Qalat Aisha: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Aisha Ummul mu'minin tace manzon Allah ya kasance ya amurani, yana umurta ta, fa aghsilu ra'sahu, in wanke kansa, wa ana haidun, ina cikin haila. Wa kana yattaki'u fi hijri, kuma ya kasance yana kishin gidawa akan katattarin ne na, in ji Aisha, wa ana haidun, ina cikin haila. Fa yaqra'u alqur'ana, sai ya dinga karanta alqur'ani. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, qalat: kuntu ata'arraqu al-araqa wa ana haidun, فأعطيه النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فمه في الموضع الذي وضعت فيه. Na kasance ina ɗauko abin sha, in ji Aisha, in sha abin sha, in ba manzon Allah ya sha, kuma ya aza bakinsa inda na aza bakinsa, kuma duka ina cikin haila. Wannan shi yake nuna je cewa manzon Allah yana mu'amala da matansa a lokacin da suke cikin haila, baya kore su, saboda wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa wanda bata dace da dukkanin musulmi gaba ɗaya ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Na'am. Allah ta'ala ce: nisa'ukum harthun lakum, matan ku tamkar gonakinku ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Fa'atu harthakum, ku zo wa gonakinku, anna shi'tum, duk yanda kun kaso, ta kowane ɓangare kuka so, muddin ba ku shiga inda Allah Tabaraka wa ta'ala haramta muku ba. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ladubba na alkhairi wanda musulunci ya ce ku yi a lokacin yin jima'i, li anfusikum, saboda amfanin kawunan. Malamai suka ce wa qaddimu li anfusikum ana nufin kayi addu'a, kayi basmala, bismillah, lokacin da zaka gama iyalinka. Shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ladubba na musulunci na alkhairi, li anfusikum, saboda kawunan a lokacin yin jima'i. Ibnu Kasir ya ce ana nufin mutum ya yi basmala, bismillah, Allahumma jannabana shaytana wa jannabi shaytana ala ma razaqtana, kamar yadda manzon Allah ya karantar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum zai zo ma iyalinsa sai ce bismillah, Allahumma jannabana shaytana wa jannaba shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nisantar da shaytan daga gare mu, kuma ka nisantar da shaytan daga abin da zaka azurta mu na da. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkan wanda ya wannan addu'a kuma Allah ya kaddarci samuwar ɗa ko ɗiya, to Allah zai kare wannan ɗan ko ɗiyar daga shaitan. Ibn Kasir ya ce malamai sun ce wa qaddimu li anfusikum ana nan yayi wannan addu'a. Wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi ma Allah biyayya. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, lalle ku za ku haɗu da Ubangiji subhanahu wataala. Idan ko ku haɗu da shi, babu shakka zai bincike ku ayyukan da kuka aikata, kuma babu wanda zai tsira a gabansa gobe alƙiyama a lokacin haɗuwa da shi sai wanda ya yi aikin da yake so na taƙawa, ya kuma bije ma abin da Allah baya so. Shi kaɗai ne zai samu nasara, ya samu taimakon Allah, ya samu ainihin aljanna gobe alƙiyama. Allah sanya mu cikin sa.
Amin.
Wannan aya, yan uwa, aya ce da malamai suka ambaci asbabun nuzul na wannan aya. Na farko, malamai suka ce Imamu Ahmad da Anas dan Malik sun rawaito hadisi ingantacce Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma hadisi ne na Imam Bukhari da ya rawaito daga Ibn al-Munkadar, yace sami'tu Jabiran. Imam al-Bukhari yace na ji Jabir kana yace kanat al-yahud taqulu, Yahuda sun kasance suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja'a al-waladu ahwal. Idan mutum yayi jima'i da matarsa daga baya, amma ta hanyar farji ba ta hanyar dubura ba. Yin jima'i da mata ta hanyar dubura ko namiji, wannan haramun ne, kuma Allah ya la'anci mai wannan aiki. Kuma hukuncin wanda an ka samu yana wannan aiki shine a kashe shi, saboda haramun ne mutum ya zama matarsa ta dubura. Manzon Allah ya ce la'antacce ne dukkan wanda ya zo matarsa ta dubura. Yahuda suna cewa dukkanin mutumin da ya zo matarsa, ya yi jima'i da matarsa ta faraji amma daga baya, sun canfa cewa idan aka samu yaro zai zo da ainihin abin nan, zai zo mai marashin gani, ahwal, zai zo mai dundumi, mai abin nan, mai dundumi wanda baya gani da kyau, ma'ana wani ɓangaren jikin, wani ɓangaren idanunsa ba su gani, sai a waye gari yana gani da ijiya guda, ijiya guda baya gani. A taƙaice dai za a samu yaro wanda za a haihuwa da illa. Yahuda suna iddiayin wannan, suna ainihin wato sun canfa wannan a rayuwarsu, don haka sun hana kowa ya irin wannan jima'i. Malamai suka ce sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tambayi manzon Allah, menene hukuncin wannan ɗumin da Yahuda suke yi? Sai Allah ya saukar da wannan aya: nisa'ukum harsul lakum, matanku tamkar gonakinku ne. Kamar yadda za ku gina rami ku saka ainihin abin shibka, ta wannan shibkar da za ku yi Allah ya ainihin fitar da wannan shibkar ta ba da abinci, to haka ma matanku suke kamar haka ne wajen ɗiga ainihin maniyi a cikin farjinsu ya shiga a cikin mahaifa, Allah ya ɓuɓɓugar da ainihin ɗa ko ɗiya ta wannan ainihin abin. Wato ainihin matan sun yi kamantakekkeniya da gonaki kamar yadda kuke shuka. Da haka tun da gonakinku ne, fa'atu harsakum, ku zo ma wa'annan gonakin naku anna shi'tum, ta yadda duk kun gasu, muddin dai ta gaba ne, ko a reren ne, ko a kwance ne, ko a tsaye ne, ko a tsugune ne, ko yaya ne, in dai za a zo ta farji, to fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zo matan ku inda kun kasu. Babu haramci akan wancan aikin da suke cewa in mutum yayi ga abin da zai yi. Wannan ainihin maganganunsu ne, wannan soki burutsunsu ne, wanda Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da hujja ba a kai. Malamai suka ce wannan shine dalilin saukar wannan aya, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wasu suka ce a'a, dalilin saukar wannan aya shine wata rana Umar dan Khattab, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar da kuma Anas dan Malik da kuma Abdullahi bin Abbas, sun ba labarin cewa wata rana ainihin Umar ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yace ya manzon Allah, halakatu halaktu ya Rasulullah, na halaka na halaka ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce me ya halakar da kai ya Umar? Sai ya ce, sai ya amfani da kalma, so da kayan su sahabbai suna jin nauyi, suna jin kunya su faɗi abin da manar da ba ta da ainihin daɗi. Sai manzon Allah ya ce me ya halakar da kai ya Umar dan Khattab? Sai ya ce hawaltu rahla albariha, na karkatar da surdina a jiya. Idan aka ce arrahla ana nufin wato ainihin surdi. Sai kawo cewa ya karkatar da surdinsa, marmakon ya jingina gare shi sai ya juyar da shi ya mai sai gaba. An gane ko? Ma'ana yana nufin wato ya zo ya taka iyalinsa amma ta baya, ya yi amfani da ta ainihin farjinta amma kuma daga baya. Don haka na halaka ya manzan Allah. Sai ce a baka halaka ba ya kai Umar. Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya: nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zo musu ta kowane ɓangare kuka so, dai da kuka so, akan kaifiyar da kuka so, duk in dai ta hanyar al'aura ne wadda Allah ya halatta ku zo, to ku zo akan ta kowane ainihin siga.
Don haka daga nan sai manzon Allah ya ce ma Umar, ka yi gaba ko ka yi da baya, duk wannan ya halatta. Wasu malamai suka ce wannan shine dalilin saukar wannan aya. Wasu suka ce dalilin saukar wannan aya shine Yahudawa suna iddi'ai cewa dukkan wanda ya zo matarsa ta baya, to za a haɗa da wancan siga. To wannan ya yi tasiri a cikin zukatan su mutanen Madina kafin zakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu su kuma Yahuda, su kuma su a mutanen Madina suna makotaka da ainihin Yahudawa. Akwai Yahudawan Bani Nadir, akwai Yahudawan Bani Quraiza, akwai sauran Yahudawa da suke tare da ainihin su mutanen Madina. Don haka wannan abin da suke iddi'ai su Yahudawa, to yayi tasiri a cikin mutanen Madina. Don haka lokacin da sahabbai suka komo garin Madina, lokacin da aka yi hijira aka dawo garin Madina, an yi auratayya tsakanin al'ansar da al-muhajiri, kamar yadda aka yi mu'akha, kamar yadda manzo Allah ya mu'akha, ma'ana ya ainihin alakanta mutanen Madina da mutanen Makka. Kai wane, wane shine da zama dan uwanka. To a wannan lokacin kuma an yi auratayya, wannan ya saki mata ta, wancan ya aura, wancan ya ba ɗiyar shi, bar ɗiya ta ga almuhajirin sai shi aura. Kuma sai zaman to akwai ma'auratayya. Don haka mutanen Madina sun ba da auren 'ya'yansu ga mutanen Makka muhajirai, mutanen Makka sun auri 'ya'yan mutanen Madina. Su kuma mutanen Madina, watan sun wannan abin ya yi tasiri na abin da Yahuda suke yadda aiki. Kun san akwai bi'a, zama cikin society, an gane ko, yana sa ka ɗauki ɗabi'ar mutum. Yahuda suna ganin cewa ba a jima'i ta baya, don haka wannan rashin kunya ne. To sai gashi su kuma mutanen Makka, Qur'ani ya karantar da su nisa'ukum harsul lakum, Qur'ani ya karantar da su cewa a zan mata ko ina. To kuma ga sun zo sun aure ainihin mutanen Madina, in suka je su yi jima'i da su ta baya, ta al'aura su da Allah ya halatta, sai su dinga ganin kamar wani baƙo al'amari ne, suna ganin wannan wani rashin kunya ne, wannan wani abu ne da bai dace ba. Da haka suna samun ƙalubale daga matansu. Wannan yasa suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya saukar da wannan aya. Wasu suka ce a'a, Allah ya sake jaddada wannan aya ce cewa ga ya musu nisa'ukum harsul lakum, ai matanku tamkar gonakinku ne, fa'tu harthakum, ku zo ma gonakinku Allah shi duk yadda kun kasu. Ala ayati halin dai malamai sun ambaci asbabun nuzul na wannan aya daban-daban, amma mafi yawa sun yi ƙarfi akan ra'ayin cewa an saukar da wannan aya ne akan abin da ya faru ga Umar ɗan Khattab. Ya shiga cikin halin matsala, yana ganin yayi wani abin da ba daidai ba, ya kama manzon Allah wannan ainihin al'amari, sai Allah ya saukar da aya don ya wanke wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya ainihin gafarta mana.
Amin.
To haka Allah yake cewa nisa'ukum harsul lakum, matan ku gonakin ku ne, fa'atu harthakum anna shi'tu, ku zo ma gonakin ku yadda kun kaso, ta kuma ta siga, ta kuma wani ɓangare kuka zo, to ku yi musu wannan. Yace rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi an Ibn Abbas qala anzalat hadhihi al-aya aw unzilat hadhihi al-aya, an saukar da wannan aya nisa'ukum harsul lakum fi unasin min al-ansar, dangane da mutanen Madina. Atawan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun gwada manzon Allah kira da minci Allah sabata gare shi. Fasa'aluhu, suka tambayi manzon Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce musu i'tiha ala kulli halin idza kana fil farj. Mutanen Madina sun suka tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, ya za mu zo wa matanmu idan za mu yi jima'i da su? Akwai wata siga, akwai wata sifa da Allah ya halatta, ita kadai ya halatta? Sai manzo Allah ya ce a'a, i'tiha, ka zo matarka, ala kulli halin, akan kowane hali, idza kana fil farji, in dai ta farji za ka yi jima'i da ita, ka zo mata, inji manzo Allah. Wannan kenan shi hana ba a zuwa ta wancan ɓangare kenan ko inda muka yi bayani. Haka nan ma Imam Muhammad ya rawaito hadisi daga Abdurrahman dan Sabit qala dakhaltu ala Hafsa ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr فقلت إني سائلك عن أمري وأنا أستحيي أن أسألك عنه. قالت: لا تستحيي يا ابن أخي. قال: عن إتيان النساء في أدبارهن. Shi wannan bawan Allah zuwa yayi inda Hafsa ibnatu Abdurrahman, ya Abdurrahman dan dan Abubakar Siddiq, kenan jikan yarwa ce, jikan Abubakar Siddiq ce. Yace, ya ke ƴan uwata, ina son in tambaye ki, amma kuma ina jin nauyi, ina jin kunya. Su sahabban manzon Allah babu wani abu da suke bari sai sun tambayi manzon Allah ko sun tambayi shari'a menene hukuncin Allah a cikinsa. Ba sa yadda su aiwatar da wani aiki wanda ba su hukuncin Allah a cikinsa ba. Ta ce, ya ka dan uwana, ka tambaya, kar ka ji kunya ta. Fala tastahi ya ibn akhi, kar ka ji kunya ya kai dan uwata, domin ɗaya ce gare ta ko, tunda Abdurrahman kane ne ga ainihin Hafsa. Don haka je kai tambaye ka, ya kai dan uwana. Kada sai ya ce, ina tambaya ne an itiyanin nisa'i, dangane da zuwan mata, fi adbarihinna, ta dubura, tunda Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Shi wani ganin cewa kenan ana iya zuwan mata ta hanyar dubura, tunda Allah ya ce anna shi'tum. Qalat, tace, haddathani Ummu Salama, Ummu Salama ta bani labari, annal ansara kanu yajibuna an-nisaa wa kanat al-yahud taqulu innahu man ji'a imra'atahu kana waladuhu ahwal. فلما قدم المهاجرون المدينة نته في نساء الأنصار فجبوهن، فأبت المرأة أن تطيع زوجها. Yace, tace mata, amsa ka shine Ummu Salama matan manzon Allah ta ba mu labari cewa mutanen Madina sun kasance suna zoma mata, suna ainihin watan auren mutanen Makka. Su kuma suna ganin cewa Yahudawan da ke tare suna cewa idan ainihin namiji ya zo mace ta baya, to lalle zai zamo ɗa, za a haɗa amma kuma mai illa, wanda ainihin ke ganin gura, wanda ke kallon gura. Don haka lokacin da suka yi wannan tambaya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Da Allah ya saukar da wannan aya kuma, sai manzon Allah ya ce mana mu zo matan mu ta inda duk muka so. Kenan ko ta baya mu zo matan mu, muddin dai ta ainihin farji ne za mu yi jima'i da su. لن تفعل ذلك حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخلت على أم سلمة فذكرت لها ذلك، فقالت: اجلسي حتى يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tace lokacin da aka bata wannan labari, bata bashi amsa ƙarshe ba sai da ta zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sake tambayarsa, ta labarta mai abin da Ummu Salama ta bada labari. Sai ita Ummu Salama ta ce, ki zauna sai manzon Allah ya zo, in manzon Allah ya zo sai mai tambaya. Ita ma kenan tana son a ƙara tantancewa. Manzon Allah ya zo, aka sake mai tambaya irin wannan tambaya: me za ka ce ya manzon Allah dangane da mutumin da ya zo matarsa ta ainihin farji amma kuma daga baya? Sai manzon Allah ya ce, ku zo musu, ai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Ya karanta musu wannan aya, ta zama dalili akan su. Allah ta'ala ya gafarta mana. A taƙaice ya ku bayan Allah, wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari yana nuna muna matanmu muna da izini, muna da iko mu yi kwanciya da su ta kowane ɓangare, kowace irin sifa, kowace irin kaifiya za ka yi da matarka, in dai baka zo inda Allah ya haramta maka ba, to wannan baka da lahi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah. Ma'ana ku ji tsoron Allah wajen kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah wajen watan gabatar da abubuwan da Allah ke so a gabatar a wurin mu'ashara, a wurin zamantakewa da iyali. Wa alamu, ku sani, annakum, lalle ku, mulaquhu, za ku haɗu da Ubangiji watan wata rana, za ku mutu ku koma wurin Allah, kuma Allah ya bincike ku ayyukan da kuka aikata. Don haka kada ka yadda a wajen zamantakewa da iyalinka ko da matarka ya zamanto ka cutar da ita ko ka zalunce ta, domin za ku haɗu a wurin Allah tabaraka ta'ala, kuma Allah zai muku hisabi akai. Allah ya ce,
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا.
Na'am.
أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Na'am.
والله سميع عليم.
Allah ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Allah ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya rantse-rantsen ku da Ubangiji, rantsuwar da za ku yi da Allah, kada ku sanya ta ta zama urdatan, wani shamaki, wani katanga wadda za ta sha makance ku, ta hana ku an tabarru, ku yi aikin da'a da biyayya, wa tusli wa tattaku, kuma ta hana ku yin aiki na ainihin takawa, wa tuslihu bainan nas, kuma ta hana ku ku yi sulhu tsakanin mutane. Anan abin da Allah yake nufi, kada ku sanya rantsuwarku da Allah cewa wallahi na rantse da Allah ba zan yi sadar da zumunci ba, ba aikin ainihin abiyayya ne ba. Na rantse da Allah, na yi alkawari ba zan yi dukkan mu'amala da wani ba, matsayin ɗan uwata ya ɓata min rai, ba zan yi mu'amala da shi ba, na yanke zumunta akan shi, ba zan sada zumunta zuwa gare shi ba. Ku sanya wannan rantsuwar ta zama shamaki daga yi ma Allah biyayya, don Allah ya ce a yi ainihin a yi ƙauna, kuma a yi zamantakewa, kuma a yi ainihin watan asarar zumunci. Ko kuma ku yi rantsuwar Allah cewa lalle ba zan yi sadaka ba, wallahi wanda nake taimaka ma daga yau ba zan sake taimaka mashi ba. A tambaye ka wani dan me kai wannan, ka ce wallahi na rantse da Allah, da haka kuma zan yi ba. Shikenan wannan rantsuwar ta zama katanga, ta zama shamaki daga yin da'a ga Allah tabaraka ta'ala. Domin shi Allah shi ya ce ai sadaka, Allah shi ya ce a sadar zumunci, misali kenan. Ko kai rantsuwar Allah cewa ba za ka yi aikin takawa ba, dukkan wani aiki wanda ya shahi jin tsoron Allah ba za ka yi ba. Ka wani na rantse da Allah azumin da nake yi ba zan sake azumi ba. Wani dan ni da na riga na rantse da Allah. Ka sanya wannan katanga ka ce lalle ba za ka sake azumin tadawu'i ba, misali. Ko kuma abu kaza da nake wawa ne, wallahi ba zan sake ba. A tambaye ka wani don me ba za ka yi wannan, ka ce kai ne ka da ka rantse. Kun gane ba? Kun sa akwai wanda suke sanya wannan rantsuwar kai tsaye da ka ce wani don Allah ka yi hankuri, dan uwanka da ya kamata ka yi ma kaza, kai mai sai ce wallahi na riga na rantse. Allah ce to kada ku sanya wannan rantsa-rantsan da kuke yi tsakaninku da Allah, ku sanya wannan rantsuwar ta zama shamaki daga yin aiki na ainihin da'a ga Allah. Wa tattaku, ku sanya ta zama shamaki ta hana ku yin ainihin wato yin ainihin aiki na ainihin takawa, kamar sallah, kamar azumi, ko sauran ayyukan da'a. Wa tuslihu bainan nas, ko kuma ta hana ku ku yi sulhu tsakanin mutane. Wallahi na rantse da Allah tsakanin wani da wani ban sake sulhu tsakanin su. Wani ya hanka amin na daga na rantse. Alhali kuma sulhu tsakanin mutane alkhairi ne. Allah ma ya ambaci sulhun gaba ɗaya a matsayin alkhairi, kuma ya yabi al'umma ko ɗan adam da yake kai kawo tsakanin bayan Allah guda biyu don ya sulhunta su. A hasali ma an halatta mai yayi ƙarya saboda ya sulhunta wani da wani, saboda alkhairin da ke cikin sulhu. Don haka sulhu aikin da'a ne, aikin biyayya ne ga Allah. To kar ka rantse da Allah cewa na rantse da Allah ba zan sake yin sulhu tsakanin wani da wani, saboda abin ya rage ya kai inda ya kai mini. Allah ya ce ku sanya wannan. In ma kun rantse, to ku aje wannan rantsuwar ta ku hidda kono, ku yi kafara, ku je ku aiwatar da aikin da'a. Saboda annabi ya ce so da yawa nike rantsuwa da Allah ba zan yi wani aiki ba, kuma sai in ga aikin nan yin sa shi ya zama alkhairi, sai in je in aikata wannan aiki in hidda kafara. Don haka duk wanda ya rantse ba zai yi wani al'amari ba, kuma sai ya dawo ya ga cewa al'amarin nan da ya ce ba zai yi ba shine alkhairi, to ya je ya aiwatar da wannan aiki ya hidda kafara. Ko kuma mutumin da ya ce lalle sai na yi kaza, wallahi sai na kuntata ma wani, sai kuma kaga cewa lalle kuntata wannan da zaka wa wani ba alkhairi ne ba, Shari'a ta zo maka, ayoyin Allah sun zo maka, hadisan manzo Allah sun zo maka da suke nuna mana aibin kuntata ma dan uwanka musulmi, sai ka ce to lalle ba zan kuntata masa ba. To sai ka je ka hidda kafara kuma ka bar wannan aiki, dan babu alkhairi cikin sa. Saboda haka ya ku yan uwa, rantsuwa da kai yi ba ta hana ka yi aikin da'a ko ka yi aikin takawa ko ka yi aikin sulhu tsakanin mutane. Abinda ake buƙata, je ka yi sulhu, je ka yi kafara, ka aiwatar da wannan aiki. Kada ku dinga sanya rantsa-rantsan ku da kuke da Allah ya zamo shamaki, abinda yake hana ku yin da'a ga Allah, ko ya hana ku yin takawa, ko ya hana ku sulhu tsakanin mutane. Sulhu, duk abinda zaka ji na wahala a cikinsa, to Allah ya ce alkhairi ne. Karka ce tsakanin wani da wani, je na yi, yau na yi, satin da wuce na yi, shekarar ta wuce na yi, kai wallahi ni ba zan sake. Karka yi wannan. Kuma karka sanya rantsuwar ta zama ita ta hana ka wannan aiki. To in ba ka yi rantsuwar, to ka hidda kafara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu, lalle Allah, sami'un alim, mai ji ne, Allah yana jin maganganun ku, alimun kuma masani ne dangane da irin halin da kuke ciki. Duk abin da kake fuskanta na wahala a cikin wannan sulhu, ko a cikin wannan aikin da'a, ko a cikin wannan aikin takawa, to Allah ya san duk abin da kake fuskanta, in daɗi, in rashin daɗi. Shi yasa lokacin da ayar ifki ta sauka, ayar da take wanke Aisha ummul mu'minin a lokacin da aka jefe ta da ainihin kalmar zina, aka ce ta yi zina, aka yada ta yi zina, ta shiga cikin halin kakani kai, ta yi kwanaki da kwanaki ba cin abinci, ba sha, ba ci ba sha, ba abin da take illa kuka, tana zubar da hawaye akan an yi mata ƙirƙiren ƙarya cewa ta yi zina. Daga baya Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ya wanke ainihin Aisha ummul mu'minin. An gane ko? Cikin wanda suka yada wannan maganganun, wanda suka taka rawa wajen yada waɗannan maganganun na cewa Aisha ta zina, akwai bawan Abubakar. Ita kuma Aisha ɗaya Abubakar ce ko? Shi ma karan kansa ya shiga cikin damuwa a lokacin da aka jefi wannan bayar Allah da zina. Ya shiga cikin tashin hankali, domin a ce ɗiyarka ta cikinka a jefe ta da wannan kalma ta zina, kai ma ka san ba ƙaramin tashin hankali ne ba. Kuma matar da take auren annabin Allah, matar da annabin Allah ya hisanta a cikin dukkanin matansa, a ce kuma an jefe ta da wannan kalma ta zina, kun san wani abu ne mai muni. Don haka shi ma sayyidina Abubakar ya shiga cikin halin kakane, bai samu kwanciyar hankali ba har sai da aka saukar da ayar ta ainihin ayar ta wanke Aisha, innal ladina yarmuna al-muhsanat al-mahdi zuwa ƙarshe a cikin suratul Tauba ko? A wannan lokaci sai aka ba labarin cewa ai bawan Abubakar yana cikin wanda suka yada wannan magana, sun taka rawa wajen yada waɗannan maganganu. Don haka da jin wannan sai ransa ya ɓaci, yana ɗaukar nauyinsa, yana ciyar da shi, yana shayar da shi, yana mai hidima, yana mai komi, kuma a ce shi ma zai shiga cikin yaɗa gulma da yaɗa maganganu na banza zuwa ga ummul mu'minin. Wannan ransa ya ɓaci. Don haka sai ya ce wallahi na yi rantsuwa da Allah, daga yau ba zan sake ciyar da shi ba, daga yau ba zan sake ɗaukar nauyinsa ba, daga yau ba zan sake komai da shi ba. Ya yanke ainihin hulɗa da shi, ya kuma yi rantsuwa da Allah. Sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'ti ulul qurba. Wala ya'tali ulul fadl minkum, nan da Allah ya saukar da aya, ya lallahi sayyidina Abubakar yayi haƙuri, ai abin da kake don Allah kake. Wala ya'tali ulul fadl minkum, kada ma'abuta falala daga cikin ku, wasa'ati da yalwa, masu arziki daga cikin ku, wala ya'tali, kada su yi rantsuwa da Allah cewa ba za su ciyar da bayansa ba, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba, har zuwa ƙarshe. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu. Ina da ma a ce wal ya'fu, ku yahe, ku yi rangwame, wal yasfahu, kuma ku kauda kai, ku manta da wannan abin da ya faru.
ألا تحبون
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ba ku son Allah ya gafarta muku? Eh, lalle wannan mutum yayi laifi, Amma ka yafe masa, ka kawo da kai daga abin da ya yi, ba ka son kai ma Allah ya gafarta maka? Ashe tun da kana wa Allah laifi dare da rana, kuma kana fatan Allah ya yafe maka, to kai ma idan an yi maka kai rangwame, ka yafe, ya kai dan uwa. Kada ka yi rantsuwa ka ce lalle ba za ka sake yin aikin alkhairi ba saboda wani ya bata mari, saboda wani ya musguna maka, saboda wani ya maka ba daidai ba. Kai rantsuwar Allah cewa lalle ba za ka sake aikin alkhairi ba. Nan take sai Allah ya kwaci sayyidina Abubakar cewa kada su yi rantsuwa cewa ba za su taimaki, ba za su ainihin ba ma'abuta kusanci ba haƙƙinsu na ciyarwa da shayarwa da abin da ya kamata shi. Allah ce su yi rangwame, su yahi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama. Don haka a wannan lokacin nan take sai na Abubakar ya kira wannan bawan Allah, ya ce ya yahe mai kuma ya yanta shi a matsayin ɗa. Ashe kun ga yafewa da kau da kai daga abin da aka yi maka na wanda baya da kyau wani abu ne wanda yake yana daga cikin sifofin mutanen kirki. Don haka Allah ya sifanta mana, ya ba mu labari daga cikin ayyukan mutanen kirki ‘yan aljanna akwai yafewa da kau da kai. A cikin suratul Al-Imran, Allah ya ce, Allah yake cewa: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti uiddat lil muttaqin ko alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce lalle sifofin mutanen kirki ‘yan aljanna, Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra, su ne wanda suke ciyarwa a cikin tsanani, a lokacin halin tsanani, lokacin cikin yalwa suna ciyarwa, lokacin tsanani suna ciyarwa.
الكاظمين الغيظ.
Yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz, Allah ya ce suna ainihin haɗe hushi.
والعافين عن الناس.
Wal afina anin nas, kuma Allah ya ce suna yafe mutane.
والله يحب المحسنين.
Allah ya ce na son masu kyautatawa. Da Allah ya saukar da wannan aya ce a ƙarshe, sai sayyidina Abubakar ya ce ya yayi kuma ya yanta wannan Allah. Wasu suka ce a'a, ainihin shi dai wannan boyar da ainihin Aliyu ta ɓata mai rai, ya duke ta, ya ɓata mata rai saboda ta yi abin da ba daidai ba. Sai ya zo bayan saukar da wannan aya, Allah ya kuɗe su, ai su yi hankuri, su yahe, su kawai da kai da sauransu. Ya zo ya tambaye ta aina Allah, ta ce Allah na sama. Ya ce to ya yahe mata, ya kau da kai kuma ya yanta ta, tunda Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, to Allah na sama kyautatawa, to ni ma na kyautata mata, na yanta ta zama boya. Ba ka ya ku yan uwa, kada rantse-rantsen da kuke da Allah su hana ku aiwatar da aikin alkhairi. Okay. Now, wannan shine ƙarshen wannan aya kuma shine ƙarshen karatun mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta daidai a cikin wannan karatun namu. Abin da kuma muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta.
Kowa ya samu abinci.
Anan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallah.